Jama'a, a cikin wannan bidiyon namu na yau zan nuna muku yadda za ku samu kuɗi ta wannan application ɗin mai suna Wikibit da kuma yanda za ku fahimci application ɗin da amfaninsa gaba ɗaya. A gurguje, wannan bidiyon namu na yau bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci a wajenmu in dai mun tsaya mun kalle shi yanda ya kamata. Da Allah muna roƙonka, idan ka san wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga gani. A wannan application ɗin da kuke gani kamar haka, Wikibit ɗin nan, ga shi nan na zagaye shi. Application ne wanda wasu mutane da dama sun riga sun san shi kuma sun san amfaninsa sosai. To wayanda ba su sani ɗin ba, ina ƙara sanar da su ya kamata su yi ƙoƙari su sauke wannan application ɗin a wayoyinsu saboda su amfani application ɗin da kuma abin da application ɗin ya zo da su gaba ɗaya. Zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description yanda za ka ɗauko shi a wayarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan kuka kalli wannan bidiyon nawa, ko da ban ce wani abu ba dai wasu sun fahimci me application ɗin yake ƙunsa a kai. To shi wannan dai a taƙaice bayanin da zan muku akan wannan application ɗin, wani kamfani ne suka zo da shi saboda su sauƙaƙa wa wanda suke harkar crypto da sanin coins da kuma sarrafa duk wani coins da ya fito da sanin kuɗin coins ba tare da ɓata lokaci ba. Ta wannan application ɗin kowane coin za ka iya samun bayanin sa, kamar misali ta market ɗin nan, gashi nan za ka ga duk coins ne wanda ya kamata a ce mutane sun mallaka. To ta wannan application ɗin, Allah ya yarda, in dai kana duba za ka ga wanne coins ya kamata a ce ka mallaka kuma kana amfani da shi. Kuma in kana so ka samu bayanin sa ma dai duk dai gashi nan ta application ɗin. Sannan kuma bugu da ƙari, ta wannan application ɗin za ka iya samun kuɗaɗe masu kauri ta cikin application ɗin. Ta yaya za ka samu kuɗin? Shine ta hanyar kawo musu mutane waɗanda za su sauke application ɗin a wayoyinsu. A yanzu haka zan ajiye muku lambar promoter manager na nan Kano, wanda duk wanda yake wata jiha ma zai iya yin magana da shi, zai ba shi link, zai magana da shi cewar zai ba shi link, zai gaya masa adadin mutanen da zai dinga kai masa, wanda kai kuma duk sati za su dinga biyan ka. Duk mutum ɗaya akwai biyan da suke yi, wanda duk mutum ɗin nan kai kuma in ka kai za su dinga biyan ka. In suka tara kuɗinka duk sati za su dinga baka ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma wannan gaskiya dama ce mai kyau wanda kana zaune wayarka za ta dinga kawo ma kuɗi ta wannan application ɗin. Wanda in Allah ya yarda, in dai ka bi ƙa'idojinsu za ka ci gajiyar application ɗin sosai. Sannan kuma nan da ba da lokaci ba ta wannan application ɗin za ka iya siyan coins ka siyar kamar yadda ake siyar da coins a sauran wata. To shi ma wannan application ɗin za ka iya siyan coins ka siyar, amma ba su fara ba tukunna. Nan gaba, nan da ba ɓata lokaci ba, in Allah ya yarda za su siyar ma. Sannan kuma idan kuna duba za ku ga gashi nan suna yawan ɗora duk wani bayanai da ya shafi harkar crypto da yanayin me ya kamata mutum ya yi da kuma wane coins ya kamata ka siya da dai kuma gujewa 'yan damfara ta wannan application ɗin. Duk dai za ka samu waƴannan bayanai da in Allah da in dai kana yawan duba shi, kana yawan shiga, kana yawan bibiyar su, dole wataran za ka ci karo da application ko kuma za ka ci karo da wani bayani mai amfani wanda zai amfane ka a harkarka ta cryptocurrency. Ga shi nan duk wani abu da ya shafi harkar crypto in ka duba ta wannan application ɗin mai suna Wikibit, in Allah ya yarda za ka same shi kuma za ka yi musu aiki za su biya ka. Ka ga riba biyu kenan ta wannan application ɗin. Da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa.